Tofa turƙashi masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausarmu TV. Kamar yadda kuke gani dai, a daren jiya ne dai 22 ga watan 12 shekara ta 2024 wata sanarwar ƙungiyar AES ke fita ta bakin Mejo Abdurrahman Ahmadu, mai magana da yawun bakin CNSP, inda suka fitar da sanarwar haɗin gwiwar ƙasashen guda uku, Nijar, Mali, Burkina, a ƙarƙashin jagorancin shugaban tafiyar kuma shugaban ƙungiyar AES ɗin, Janar Assimi Goita, wanda shine shugaban ƙasar Malin, shi ya ba da iko da kuma damar fitar da wannan sanarwar bayan rattabawa wannan sanarwar hannu da shugabannin guda uku suka yi akan wasu maƙarƙashiya da ake ƙulla ma ƙasashen yankin Sahel ɗin guda uku, Nijar, Mali, Burkina, tun bayan batutuwar ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. A karo na farko da suka fitar da irin wannan sanarwar tun bayan gudanar da taron ƙasashen ECOWAS wanda aka yi a cikin makonnin da suka gabata, wanda ƙungiyar ta buƙaci a ci gaba da jira nan da wata 6 domin a tattauna da waɗannan ƙasashe guda uku tare da ba su damar cewar sa iya dawowa cikin wannan tafiya ta ƙungiyar ECOWAS ɗin. A don haka dai a halin yanzu dai sanarwar ce ke nuni da cewar ƙasashen sun fice kenan har abada, kuma ba za su ba da haɗin kai ba a cikin wannan wata 6n da ƙungiyar ECOWAS ɗin ke jira. Sannan sun fitar da sanarwar zargin ƙasar Faransa da shirya dukkan wata maƙarƙashiya da kuma manaƙisa domin kawo farmaki ga waɗannan ƙasashe guda uku sakamakon haɗin baki da haɗin gwiwa da suke samu ga makwabtocin ƙasashen guda uku, musamman ma Najeriya. Duk da dai wannan sanarwar ba ta faɗi irin waɗanda ƙasashen makwabtan da suke da haɗin baki a cikin wannan al'amari ba, amma tabbas sun sanar da cewar akwai ƙasashen da suke makwabtaka da su wanda suke da haɗin baki da kuma haɗin gwiwa da ƙasar Faransa domin a zo a hargitsa ƙasashen nasu guda uku da ma tafiyar ƙungiyar AES ɗin. Tabbas wannan sanarwar ta tabbatar da sun fice daga ƙungiyar ECOWAS har abada, kuma burinsu bai huce su ci gaba da dafawa ƙasashen nasu guda uku ba don ganin sun cimma muradansu da kuma muradan 'yan ƙasa wajen tafikar da ɓangarori da dama da kuma cin gajiyar arzikin ƙasashen guda uku, kowane ɗan ƙasa ya ci gajiyar wannan arziki. Hakika wannan sanarwar ta bakin Mejo Abdurrahman Ahmadu ta ƙara tabbatar da cewar ba gudu ba ja da baya waɗannan ƙasashe guda uku za su tsaya tsayin daka domin tafikar da gwamnatocinsu ba tare da sun duba hagu ba ko sun duba dama kan irin zagon ƙasa da kuma yarfe da sauran ƙasashe makwabta suke ƙoƙarin yi ta haɗin bakin ƙasar Faransa, kamar yadda dai sanarwar ta ayyana. To kaɗan daga cikin 'yan rahotannin da kuma bayanin da muka tsakuro muku cikin wannan sanarwa da kuke gani ta bakin mai magana da yawun ƙungiyar CNSP kuma jagora Mejo Abdurrahman Ahmadu. To masu sauraro, sai ku ci gaba da rakawa ku biyo mu a sannu hankali daki-daki dalla-dalla a cikin wannan tasha ta mai albarka, domin a yanzu haka ɗauke muke da wani saƙo daga bakin ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, Abdullah Thomas, wanda shi ma dai ƙoƙari yake a koda yaushe wajen tofa albarkacin bakinsa kamar yadda za ku ji a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya taimaki wannan ƙasashe guda uku da ma wannan ƙungiya ta AES, ya kuma kawo mana ƙarshen makircin makirai da kuma haɗin gwiwar waɗannan ƙasashe na ECOWAS da suke ƙoƙarin ganin sun tarwatsa ƙungiyar AES da ma tafiyar gwamnatin CNSP baki ɗaya. Ilahu Jalla mai duka, kai mana maganin su a kodayaushe. Masu sauraro, kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tashar ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode.
La question sécuritaire à laquelle s'attaquent avec succès les pays de l'AES dans la sous-région.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umman da ke sauraron mu bisa TV Hausa, Mai kawo mana labarin Nijar ko kuma inda muke isar da sakonninmu ga ƙasarmu Nijar da kuma duk wani abin da ya shahe ta. Yau mun ga declaration kin AES yadda ta yi, ta nuna kawar akwai ƙasashen da ke mata zagon ƙasa, kuma babu yarda za su dawo cikin CEDEAO watan 6 da aka ba su. Masha Allah, haka nan ne. Kuma muna kira ga shugabannin ƙasarmu, duk wata ƙasa wadda take da ofishin jakadanci a Nijar kuma an san tana cikin wannan al'amura, tunda dai ba su bayyana sunayen ƙasashe ba, tabbat dai a zahirce akwai Najeriya. Kenan duk ofisoshin jakadancin da ke Nijar na wa'annan ƙasashen da sun ka tabbatar da cewar suna zargin su kuma sun tabbatar, to su yi hankali da su, saboda ta ofisoshin jakadancin da kansu ana iya fitar da wa'ansu bayanan da Nijar ba za ta iya gane su da sauri ba. Kenan muna kira ga shugabanninmu na ƙasa su mai da hankalinsu ɓangaren ofisoshi. Kira kuma na biyu wanda za mu yi ga 'yan ƙasa na Nijar ga baki ɗaya, waɗanda ke bisa yanar gizo suna gwagwarmaya da kuma waɗanda ke Nijar gida suna gwagwarmaya tsakanin mata da maza. Su hankalta su ma su tabbatar da cewar ba a yi amfani da su ba bisa wani ɓangare, saboda za su yi hankali da 'yan siyasa waɗanda suka rasa wa'ansu matsayukansu lokacin da aka yi kudeta. Za su yi amfani da su saboda suna tare da su cikin ƙasar Nijar. Kuma dole ƙasar Nijar ta sa ido ga duk wani ɗan siyasan da ke da alaƙa tsakanin ofisoshin ƙasashen da suke zargi. Kenan wannan ɓangare ma da kanshi muna kira ga ƙasarmu, kuma mun san hakan zai kasance, amma tunatarwa ne. Wannan ɓangare su tabbatar da cewar sun tsare sosai kuma sun sa ido. Watan 6 da France ta ba da, ko kuma in ce dole in ce France, amma za a ce CEDEAO saboda kowa ya gane. Wa'annan wata 6 su ma a yi hankali da wa'annan wata 6, saboda idan kun kai la'akari akwai lokacin da wani ɗan Faransa ya ba da wata shawara dangance da cewar za a kashe guda daga cikin wa'anga shugabanni guda uku domin ba sa iya faɗa da ƙasashe uku. Kenan biyu dai sannan za su salwanta bisa lamurkan da suke so. Wannan ɓangare ma muna kira ga 'yan ƙasa su gane cewar duk wani abin da zai samu ya kasance su ga wani abu wanda ba su yarda da shi ba, to su sanar da hukuma, saboda wa'annan wata 6 ɗin da kuma kullum ma za mu ci idanuwa su kasance akan ƙasanmu, shugabanninmu su ne annamu. Saboda idan kun kai la'akari, me yasa su ƙasashen wannan ƙasa guda ukun kawai suke yi ma hasada? Ai kowace ƙasa ta fita daga ECOWAS, ba wai guda ukun ba ne kawai suka fita. Kuma an fi zage ma Nijar domin an ga Nijar kenan ita ce ke da wa'ansu abubuwa wa'anda Faransa ke amfani da su. Kuma har yau ga Mali ba su jima ba da suka buɗe wani wuri wanda yake yana da wani muhimmanci ga Mali. Kuma ga Burkina shi ma ai na wani aikin da ya ƙawata duk wata ƙasa ta yi wa ƙasarta, ko kuma in ce duk wani ɗan ƙasa wanda yake jagoranta ƙasa yi wa an ƙasar shi. Kenan sun ga amfanin da farko ana mana ƙarya da cewar ba mu da arziki, kuma sun ga abubuwan da ke gudana su an su ƙasashe na kusa da mu ba su da su, kuma har sun ga ƙasashen da ke tare da mu waɗanda suka tabbatar da cewar manyan ƙasashe na. Kuma AES abu ne wanda aka fiddo domin gaskiya ba don siyasa ba. Kenan dan Allah dan Annabi an ƙasanmu kuma da malamanmu har yau za mu dawo ɓangaren ku. Ya kamata kuma tsayawa mu ƙara basa addu'o'in da muke yi. Yanzu na faɗa yake, yanzu na ya kamata kowa ya tabbatar da cewar ya yi tsaye, don dama ayyuku da ta alhamdulillah babu wanda an ka kashe, wannan ma wata nasara ce. Kenan yanzu abin da wanda ya kasance na tabbatar da inci wanda kuma ingantacce, inci baya samuwa ila dole sai an jajirce, haɗin kai da kuma bai guda da duk wani abin da aka gani wanda ba a da shi ba a yi magana, shine abin da muke so ga kowane ɗan ƙasa. Yana ƙasar Nijar, yana diaspora, a duk inda ɗan ƙasar Nijar yake ya sa ido ga kowane ɗan ƙasa. Muna da babbaƙo Yahudawa suna tare da mu, kuma akwai ɗan siyasa yau parti 170 Da uku an gare mu a Nijar waɗanda suka rasa matsayyukansu, kuma kowace farti idan aka lissa hadibitoci da kuma konsiyin ne da kuma an jaha kowace iri kenan, da waɗanda ke da har yau an kwantara, don ba duka suke son mulki ba. Kenan su ma abubuwa ne waɗanda ƙalubale ne ga an ƙasa su yi hankali da su, su ake da yawa. Kenan don haka muna kira ga kuma shugabanninmu su sa ido, duk kowace ɗan gidan jarida shi ma a sa ido. Tsaro ne za a sa wanda ba a wasa da shi, kwakwarar hujja ce za a yi, ko kuma in ce bai guda za a yi wanda yake da tsanani. Ta hakan za a rufe kowace ƙoha, duk wata mota a duba duk inda ta fito cikin ƙasashen da ake zargi, ba ta shigo da ko da annura wadda ba a da ita ba. Wannan ya faru daga fashajen da ke shigowa da kuma waɗanda ke da bakin suna bakin boda. Gan mu yi amfani da cewar dan ana tara motoci ne wai masarufi ya yi tsada a Nijar. A abubuwa ne wanda ake amfani da 'yan siyasa, kuma akwai 'yan kasuwa 'yan siyasa waɗanda 'yan siyasa ke amfani da su, suna tsaba abinci ya yi tsada, kuma suna sawa mutane kawar don su yi magana ko kuma su bijire ma shugabansu. Wannan duka ba matsala ba ne. Akwai dama ga gwamnati wadda idan ta ga 'yan kasuwa waɗanda ba sa kawo mata alheri ga ƙasa, tana iya tsaye da su ko kuma ta ɗauko abincin da talakawa za su soya. Ai talaka abin da yake so abinci ne dai ko to gwamnati ya kawo domin ku, kenan ku kawai ku saya, gobe kuma gwamnati ya ɗauko a wani wurin da za ku samu da rahusa. Muna da kuma wurin da dole za a yi noman su kuma ana bisa yi. Kenan wannan duka ba wani abu ne. Mu jajirce, mu sa tsaro, kuma mu tabbatar da cewar za mu yi abu domin gaskiya. Inci abu ne wanda yake da muhimmanci ga ɗan ƙasa.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.